Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani iftila'i ya afka fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan Momee Gombe a cewar wasu mutane. Inda ma wasu har suke alakanta da iftila'in da a yanzu haka jarumar Kannywood ɗin Momee Gombe ta zama gurguwa. Kamar dai yadda a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ji asalin sahihin labarin tare da gamsar da ku akan asalin yadda abun ya faru. Fitacciyar jarumar Kannywood ɗin dai Momee Gombe, kowa ya santa, tana ɗaya daga cikin jaruman da tauraruwarsu ta haska a baya kuma take ci gaba da haskawa a halin yanzu, ma'ana dai a cikin wannan shekara ta 2025, sakamakon yadda muka ga jarumar tana fitowa cikin wasu manyan fina-finan Hausa na Kannywood ɗin kamar irin su Gidan Sarauta da dai sauran manyan fina-finai irin su Manyan Mata da ma sauransu. Fitacciyar jarumar Kannywood dai Momee Gombe, ɗan takaitaccen tarihinta kafin bayyana muku abin da ya faru da ita shine ta shigo Kannywood tun wasu bayan shekaru 5 da suka wuce. Waƙar da ta fara haskaka ta ita ce waƙar Jaruma wacce ta yi ita da Hamisu Breaker. Daga baya kuma ta shiga harkar gadan-gadan har aka zo ana damawa da ita a cikin fina-finai masu dogon zango. Jarumar a sanda ta shigo Kannywood ba a santa da fitowa a wasu fina-finai ba, an fi gane jarumar ne da fitowa a cikin wasanni kamar irin waƙoƙi da dai sauransu. Amma daga baya jarumar sai ta ma daina yin bidiyoyin waƙoƙi, ta tsunduma harkar entertainment, ma'ana dai nishaɗantarwa gadan-gadan. Jarumar ta yi fina-finai masu dogon zango na series kenan, haka zalika ta yi manyan fina-finai, ciki kuwa ta yi fina-finai dogaye kamar da irin jarumai su Adam A. Zango har ma da Sarki Ali Nuhu da dai sauran manyan jarumai a Kannywood ɗin. Sannan jarumar tana ɗaya daga cikin jaruman da har yanzu ake matuƙar ji da su a Kannywood, domin kuwa tana ɗaya daga cikin irin matan tsakiya da za mu kira su a Kannywood. Idan mun ce matan tsakiya dai, muna nufin masana'antar fim ta kasu kaso uku. Kaso na farko wanda su ne manyan, su ne kamar waɗanda za ka lissafo irin su Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Hafsat Idris, Fati Shu'uma da dai sauransu. Idan kuma mun zo kan matakin tsakiya, za mu lissafo su ne kamar irin su Amal Umar, Fatima Hussein, Firdausi Yahaya da su Momee Gombe. Idan kuma mun zo mataki na ƙasa, shine irin jaruman da suke ɗan haskakawa kamar dai irin matar da Adam A. Zango ya aura. Wannan shine matakin tsakiya a mataki na ƙasa a masana'antar Kannywood. Yanzu kuma bari mu bayyana muku abin da ya afku da wannan fitaccen jarumar Kannywood ɗin Momee Gombe. Momee Gombe dai a mutane da dama bayan bayyanar wani hotonta da aka gani ana tura ta a keken guragu, al'umma sun ta yaɗa cewa jarumar ta yi accident inda har ta sakai da kafarta ta taɓu ta kasa miƙewa, wanda asalin abin dai ba haka ya faru ba. Gaskiyar batun ita ce a nan fitaccen jarumar Kannywood ɗin Momee Gombe lalle da gaske ba ta yi accident ba, ma'ana dai ba ta yi hatsarin mota ba, face ma ƙara lafiya da muke ganin jarumar tana yi always a koda yaushe. Kuma wannan pitch ɗin da kuke gani na daga gefen da kuka ganta akan kujerar guragun ba wai hoto ne wanda za mu ce na yau ba ne ko na gobe, hoto ne wanda ya daɗe kuma mutane suna ta ci gaba da yawwatsa shi a matsayin cewa jarumar ta yi accident, wanda kuma asalin yadda abin ya faru a wani fim ne, ma'ana dai ba a gaske ba ne ba. Hakan ne yasa muka zo muku da ma takaitaccen tarihin jarumar da kuma irin level ɗinta a Kannywood da dai sauran abubuwa. Wannan kenan. Sannan mun gode da zuwa wannan shafi mai albarka na Amana Blogs TV.